Assalamu alaikum, barka da warhaka. To alhamdulillah, yanzu na ji sauƙi sosai, kuma yanzu za mu ci gaba da kawo labarin nan kamar yadda aka saba duk bayan kwanaki 3 insha Allah.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Mun tsaya ne a daidai inda Nura yake cewa, muna cikin jayayya ba zato ba tsammani kawai sai jin wani iska ne mai ƙarfi. Kai tsaye na ga hijabin da ke kan budurwar ya sauka zuwa wuyanta. Nan take dogon gashin kanta ya miƙe tsaye ya fara motsi da kanshi tamkar macizai ne a saman kan nata. Idanunta suka yi wani irin ja tamkar danjan mota. Dukkan yarinyar nan sai ga ta ta koma tamkar dodanniya mai matuƙar abin tsoro. Baya-baya na fara yi a tsorace da ganinta. Tabbas na tsorata matuƙa don wannan ne karo na farko da na taɓa ganin abu makamancin haka a rayuwata. Ko da yake wani ɓari a zuciyata yana gaya min cewa wannan mafarki ne ba gaskiya ba. Muryar yarinyar na jiyo tana cewa, na ce ka koma tun kafin in canza ra'ayina na yafe ma da na yi. Idan ka ce sai ka biyo ni, mamata da ƙanina da ka daka ɗazu ba za su taɓa ƙyale ka ba sai sun kashe ka. Ni ma na yafe ma ne saboda kalamanka sun burge ni. A zuciyata na ce lallai yarinya ai ba sai kin ƙara nanata in koma ba, da gudu ma zan koma. Har na miƙe zan juya a guje sai kuma na tsaya na juya haɗe da cewa, tun da ke fatalwa ce ina da tabbacin kina da alaƙa da mafarkin da na yi ɗazu, da na ga wasu na ƙoƙarin kashe Bukar, kuma ɗazu da kika zo wajena na ji kina tambayarsa. Ina fata dai ba wani mugun abun kuke ƙullawa a kansa ba. Ji ne kawai ta ƙyalƙyale da mahaukaciyar dariya, sannan wata magana mara daɗin saurare ta biyo baya. Bukar dole ne ya mutu, dole ne ma sai na kashe sa sannan hankalina zai kwanta. Na ce kamar ya dole ya mutu, laifin me ya yi miki da za ki kashe shi? Bayan ta sake ɓarkewa da dariya, fuskan nan tata ta koma tamkar dodanniya ta ce, ka je ka tambaye shi, shi ya san abin da ya aikata wanda bai cancanci yafiyata ba. Tunani na fara yi a raina, shi Bukar da shegen tsoron nan nashi ina ya ga ƙwarin gwiwar da zai yi wa aljana irin wannan laifi. Hala dai kuskure ta yi ba shi take nufi ba. Don haka na ce, baiwa Allah fatalwa ko aljana, na manta baki faɗa min sunanki ba. Amma dai zan so a ce kin yafe wa Bukar duk da ban san laifin da ya yi miki ba. Wata irin tsawa na ji ta daka min wanda duk juriyata sai da na yi baya tamkar zan juya in sheƙa a guje, amma sai na dake domin lallai ya kamata in san wani abu. Nan take na ji ta ce, wai kai wani kalan mutum ne, kana son rayuwarka kuwa? Baka da tsoro ne ko kuwa baka san muhimmancin rayuwarka ba? Da sauri na ce na san muhimmancin rayuwa mana, kuma ina da tsoro amma ba can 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 ba. Kuma ina da tsoro amma ba can can ba. A kullum ina tunawa babu abin da wata halitta ta isa ta yi min wanda Allah bai nufa ba, shi yasa nake daidaita tsorona a zuciyata. Amma tabbas ina da tsoro. Da yake dariya baya da wuya a wajen wannan yarinyar, sai ji ne ta sake bushewa da wata dariyar, kana daga bisani ta tsuke baki haɗe da cewa, yanzu ma na ji ka sake burge ni saboda baka da tsoro kuma ka iya furta magana mai daɗi. Wasu idan suka ga mu sumewa suke yi, wasu kuma mutuwa suke yi ko su haukace. Amma kai gashi ka tsaya muna magana da kai ba tare da hankalinka ya taɓu ba. Don haka na ji ina ƙaunar ka. A bisa haka zan yi ma alfarma guda ɗaya tal. Idan ka je gobe da misalin ƙarfe 1 na dare ka zo tare da Bukar, idan ya zo ya ba mu haƙuri ni da mamata da ƙanina, to za mu yafe masa, kuma daga ranar za mu daina kashewa ko tsorata mutane a cikin garin nan nasu. Ko da jin haka sai na cika da tsananin farin ciki, ban san lokacin da na furta cewa, godiya nake aljana, ai na tabbata kyawun nan naki ba zai tafi a banza ba. Duk da kasancewarki aljana dole ne zuciyarki za ta yi kyau kamar yadda fuskarki ma take da kyau. Da ke mutum ce ba makawa sai na aure ki. A karo na barkatai sai na ji ta daka min tsawa, kana kuma dariya ta biyo baya. Daga bisani kuma sai na ji tana faɗin, ni ba aljana ba ce, ni fatalwa ce, sunana Surayya. Don haka ka daina haɗa ni da aljannu ko mutum domin duk na fi su ƙarfin iko. Kuma ka sani, a yanzu ma dole ka aure ni domin na ji ina son ka.
Ai ban gama jin sauran abin da take faɗa ba saboda wani irin firgici da na tsinci kaina a ciki. Kai, amma dai bakin nan nawa wata rana sai ya hallaka ni wallahi. Ko da yake yanzu ma ai ya hallaka ni, saura me kuma? Tunda wannan aljanar ta ce sai na aure ta, to ta wace hanya na isa na tsere mata? Tunani barkatai ke yawo a cikin ƙwaƙwalwata. Ban san lokacin da na ce mata, don Allah ki yi haƙuri kar ki sa maganganuna a zuciyarki, duk shirme ne, ni ɗin banza da zan iya aurenki, wallahi ban isa ba. Ai ke zubin 'ya'yan sarauta ce, kyawun surarki ya zarce talaka kamata ya tunkare ki da sunan so balantana kuma aure. Domin irin ku sai dai saraki ko shugabannin ƙasa da gwamnoni. Don Allah ki kalli kanki a cikin madubi za ki gaskata zance na. Daidai nan na dakata haɗe da sunkuyar da kai ƙasa ina fargaba abin da zai biyo baya. Shirin da na ji ta yi ya sa na ɗaga kai sama na kalle ta. Ashe tuni ta yi girgiza ta dawo kyakkyawar budurwa wacce na gani tun da farko. Nan take kyawunta ya sake cika min idanu. Dariya na ji ta ƙyalƙyale da ita sai ka ce mara hankali. Ta daɗe tana dariyar, daga bisani na ji ta ce, wallahi ka yi min irin ka nake burin aure kuma na samu. Ta ƙarashe maganar cikin wata dariyar. Na ɗan jima ina nazarin yadda zan kwance wannan mugun tarko da na jefa kaina a ciki amma ban hango wata mafita ba. Don haka na ce, to ni zan tafi na kwanta, gobe zan yi ƙoƙari mu taho da Bukar domin neman yafiyarku. Ina faɗar haka ban tsaya jin abin da za ta faɗa ba na juya na fara tafiya. Sauri-sauri gudu-gudu. Na bar ta a nan tana tsaye tana dariya. Ni kuma ina ta saƙe-saƙe a raina har na shiga gari na faɗa shago na kwanta. Shawara ɗaya na tsayar ita ce, gobe dole-dole ko a ƙasa ne sai na bar garin nan. Idan ba haka ba Allah kaɗai ya san masifar da za ta biyo baya. Tunda wannan fatalwar ta fara irin waɗannan maganganu. A haka dai bacci ɓarawo ya yi gaba da ni. Ko da na tashi da asuba na yi sallah, ban iya komawa bacci ba ina ta tunanin mafita idan na rasa mashin ɗin haya. Da safe tun kafin ƙarfe 7 na nemi shagon da Bukar ya kwana. Ni na tayar da shi daga bacci akan ala dole ya je ya nemo min mashin tafiya zan yi. Nan fa ya fara yi min ƙorafi ai babu wasu mashina sai na jiya. Don haka na ce mu je a sake jarraba na jiyan domin yau na yi rantsuwa sai na bar garin nan nasu. Da ke ina ɗauke da jakata na saka shi gaba muka nufi gidajen masu mashinan. Gidan su Ɗanladi muka fara zuwa, da ƙyar muka lallaɓa shi ya yadda zai ɗauko mashin ɗin. Domin ya ce ya gano tabbas matsalar ƙin tashin mashin ɗin nasa jiya daga gare ni ne. Domin bayan barin wajenmu da mashin ɗin nasa bai sake mutuwa ya ƙi tashi ba. Nan dai ya fiddo mashin ɗin nasa daga cikin gida, amma ɗan banzan mashin ɗin nan ya ƙi tashi. Har turawa muka yi mashin ɗin ya ƙi tashi. Ɗayan kuwa da muka je ya ce ya bayar da aron mashin ɗinsa. Zubairu kuwa rantsuwa ya yi cewa ba zai sake ɗauka ta ba. A cewarsa yadda ya ɗauke ni jiya mashin ɗinsa ya ta ba da matsala ya yi asarar kuɗaɗe da yawa. Ba yadda muka iya haka muka dawo gidan su Bukar jikina duk ya yi sanyi ba a samo mashin ɗin ba. Har na zauna ina sauraron Bukar ya tabbatar min cewa babu fa yadda za a yi tunda masu mashinan nan sun ƙi yadda su ɗauke ni. Wai sai dai a ƙara haƙuri a ga abin da Allah zai yi. Ni dai sauraronsa kawai nake sama-sama, bai san masifar da ke tunkaro ni da shi kanshi ɗin ba. Dama so ne sai na bar garin shi ma in faɗa masa yadda muka yi da fatalwa Surayya da kuma alwashin da suke sai sun kashe shi domin ya yi taka tsantsan. Bayan tuno maganganun da fatalwa Surayya ta faɗa min ai da sauri na miƙe haɗe da cewa kai abokina, yau fa ko a ƙasa ne sai na bar garin nan naku. Bukar ya yi murmushi haɗe da cewa kai wallahi ba za ka iya ba, tafiyar akwai nisa sosai. Ai ka ga daɗewar da kai akan mashin da za ku shigo garin nan, kai ganau ne ba jiyau ba. Na ce eh na ji na gani, ni dai kawai tafiya zan yi a haka. Ba yadda bai yi da ni ba akan cewa in haƙura a samu wata mafitar, amma na ce sam ba zan tsaya ba. Shi kuwa ya ce wallahi ba zai raka ni har can bakin titi ba, zai dai raka ni ya ɗora ni akan hanya ya dawo. Na ce na amince mu je. Ko sallama ban yi wa su Inna ba muka hau hanya, ni dai burina shine in bar garin nan nasu. Mun ɗan yi nisa kaɗan a hanyar mai jan birji, Bukar ya miƙo min jakata da ke rataye a bayansa haɗe da cewa, to abokina ni fa iyakaci na nan, don wallahi har na fara gajiya, kai dai da ka ce za ka iya bismillah.
Na yi dariya haɗe da cewa ai kai rago ne kuma matsoraci. Shi ma dai dariyar yayi ya ce ya ji dai. Nan dai muka yi sallama na hau hanya, shi kuma ya juya ya koma gida. Na yi tafiyar awa guda na ji na yi matuƙar galabaita, ƙafafuna kamar za su cire saboda gajiya. Don haka na nemi waje a bakin hanya na zauna. Gumi ya jiƙa ni har ƙishirwa nake ji. Ga shi don rashin hankali ko karyawa ban tsaya na yi ba. Babu yadda Bukar bai yi da ni ba akan in tsaya mu ci ɗumamen tuwo, amma na ce mu taho kawai domin na matsi in bar garin nasu. Na kalli hagu da dama na titin, tunda na taho ban ga mashin ko mota ta wuce ba, balantana ma in sa ran wani zai rage min hanya. Na ja dogon tsaki. Ni dai ziyarar nan kwata-kwata ba ta yi min daɗi ba. Wallahi inda na san haka ne da ban biyo ba. Tashi ne na ƙarasa inuwar da na hango a bakin hanya. Na ajiye jakata na kwanta gami da yin matashin kai da ita, tsabar gajiya ƙafafuna sai zogi suke yi. Ni ban ma san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Amma a cikin bacci sama-sama na fara jiyo ƙaran mashin ya tunkaro inda nake. Don haka na tashi da sauri ina duba gefen da na ga babur ɗin ya taho. Zuciyata ce ta cika da farin ciki, na yi saurin tashi na ɗauki jakata na ƙarasa bakin titin birjin inda na yi tsaye ina ɗagawa mai mashin ɗin hannu. A yadda na gajin nan ina ganin mai mashin ɗin nan ya taho shine mafita a gare ni. Idan na ga ya ƙi tsayawa ma wallahi zan iya shiga gabansa ta yadda dole ne zai tsaya. Amma cikin sa'a tun daga nesa na ga ya fara rage gudu ya hango ni, da alama wajena zai tsaya. Don haka na ƙara cika da farin ciki har da furta alhamdulillah. Don ko nawa mai mashin ɗin nan ya ce a basa zan iya biya, idan ma kuɗin hannuna ba su ƙarasa ba zan iya kiran mamana ne ta turo min in bashi in muka je wajen masu POS. Bayan ya tsaya na hau mashin ɗin haɗe da cewa, mutumina barka da aiki, don Allah juyawa za ka yi ka kai ni wancan garin na bakin titi. Tudun sama ko tudun ƙasa ne sunansa oho, ni dai ka kai ni inda zan samu motar Zaria ko Kaduna. Shiru ban ji ya yi magana ba, amma ya tayar da mashin ɗin ya fara tafiya. Maimakon ya juya sai na ga ya nufi hanyar komawa garin su Bukar. Nan take na fara faɗin, kai malam juyawa za ka yi ba nan hanyar za mu koma ba. Amma shiru mutumin bai yi min magana ba ya ci gaba da tuƙi. A tunanina ko dai kurma ne, don haka na fara taɓa shi domin ya juyo in yi masa kwatance ko da da hannu ne. Amma me abin da na ji ya faɗa ne ya sa na yi suman zaune a kan mashin ɗin. Idan ka sake yunƙurin barin garin nan ba tare da sani na ba sai na yi maka hukunci mai tsanani duk da ina son ka. Haka na ji mutumin ya faɗa da muryar da na tabbata ta fatalwa Surayya ce. Bayan shiru na ɗan lokaci ai kamar zan kurma ihu. Yanzu kenan duk abin da nake wannan jarababbiyar fatalwar tana biye da ni ashe. Lallai na ɗauko ruwan dafa kaina. Muna cikin tafiya ji nake kamar na kama hannun mashin ɗin na kifar da mu a ƙasa. Sai kuma wata zuciya ta ke faɗa min ai ko faɗuwa kuka yi kai ne za ka ji ciwo. Ita daman ba mutum ba ce, babu abin da zai same ta. Eh kuma haka ne, amma dai raina a tunkushe yake, fuskata babu annuri ko kaɗan. Ni tunanina ya ma kulle, na rasa me yake min daɗi. Haka ina ji ina gani ya kai ni har ƙofar gidan su Bukar. Yana zuwa ya tsaya bai ƙara ce min uffam ba. Ina sauka daga kan mashin ɗin ya juya da mashin ɗin ya tafi. Ni kuwa sai na nemi waje a ƙofar shagon Bukar na zauna haɗe da zabga dogon tagumi. Sai yanzu nake jin haushin dalilin da ya hana in kama mai mashin ɗin nan da kunci. Gwara da ko faɗuwa ne mai duk abin da zai faru ma ya faru. Bukar ne ya fito daga cikin gidansu, tsayawa ya yana kallo na cike da mamaki, daga bisani kuma ya ce, Nura, wai kai ne? Lafiya me ya dawo da kai ko dai ji kai ba za ka iya ba ka juyo? Dogon tsaki na ja a karo na barkatai da ban san kaina nake wa tsakin ko wani ba. Bukar kuwa ya bushe da dariya haɗe da cewa, dama ai na faɗa maka hanyar da nisa ba za ka iya zuwa a ƙasa ba. Na dube shi haɗe da cewa Bukar akwai babban matsala fa, wallahi akwai matsala, ya kamata mu samu waje mu yi magana. Yanayin yadda na ga ya ci gaba da dariyar da yake min na gane cewa bai ɗauki maganar tawa da muhimmanci ba. Don haka na ce, Bukar, laifin me ka yi wa fatalwar Delu take son kashe ka? Kamar na sani da faɗar haka rufe bakina ya yi daidai da yin shirin Bukar ya daina dariyar da yake yi. Alamun tsoro suka bayyana a fuskarsa. Nura me kake nufi? Laifin me na yi mata kuwa? To.
To kai me ya kawo maganar fatalwa yanzu da rana tsaka? Don Allah ka daina, ba na son irin wannan wasan. Ajiyar zuciya na ya haɗa da cewa, ba wasa nake yi ba. Jiya da daddare na haɗu da 'yar fatalwar Deli mai suna Surayya. Kuma yanzu ma da ka ga na dawo ba kowa ne ya dawo da ni ba face ita wannan fatalwar. Ai ina gama faɗin haka na ga tsoro ya sake mamaye fuskar Bukar. Idan na lura da kyau ma ya fara karkarwa. Don haka na ce buɗe ɗaki na ajiye jakar nan sai mu zauna mu samu waje mu yi magana domin a nemo mafita. Ai kuwa babu musu ya buɗe ɗakin muka shiga. Bayan mun zauna na ce masa kamar yadda ka ji na faɗa maka tabbas jiya ina kwance a waje wata budurwa ta zo ta tayar da ni ta ce kai ta zo nema, na ce ba ka nan. Don haka ta buƙaci in raka ta garinsu tana jin tsoro. Sai da muka yi nisa na fahimci cewa fatalwa ce bayan ta bayyana min siffarta ta zahiri. Sannan kuma zarginka ya tabbata tabbas wannan jaririn na ranar nan ba mutum ba ne fatalwa ne. Na tabbata yana da alaƙa da wannan fatalwar. Kuma abin da ya faru yau ya nuna cewa da sa hannunsa a cikin mutuwar mashin ɗin da nake ta fuskanta a duk lokacin da na hau. Hakan na nufin fatalwar nan ba ta so na bar garin nan naku. Bukar kamar zai zinduma ihu saboda takaici ya ce, ba ka gani ba, sai da na faɗa maka na ja ma kunne tun ran da ka zo garin nan na ce ba a fita da daddare ba a fita. Amma kai kana ce sai da ka fita, kai ga ka jarumi ko? To yanzu wa gari ya waya, gashi nan kana neman ɗauko wa kanka masifar da tafi ƙarfinka. Fatalwa fa. Na ce Bukar kenan. Ai kai baka san masifar da take bibiyar ka ba ne. Duk da ni ma na faɗa ciki amma ina tunanin ka fi ni shiga hatsari. Domin kuwa wannan fatalwa mai suna Surayya a jiya ta tabbatar min da cewa sai ta kashe ka sannan hankalinta zai kwanta. Ai ina gama faɗin haka na ga Bukar ya miƙe tsaye zumbur, lokaci guda zufa ta fara jiƙa sa. Yana tsaye cikin ruɗani ya kasa yi min magana sai kallo na yake. Na gyaɗa kai haɗe da cewa duk abin da ka ji na faɗa gaskiya ne. Na tambaye ta laifin me kai mata amma ta ce na tambaye ka. Nan take sai na ga Bukar ya zube ƙasa a inda yake tsaye jikinsa ya yi matuƙar sanyi kamar zai yi kuka ya fara magana. Shi kenan ta faru ta ƙare, zargina ya tabbata ita ce wallahi ita ta kashe su duka, a lissafi na saura ni kaɗai. Na dube shi da kyau haɗe da cewa malam ka yi min bayani yadda zan fahimta, ita wa kuma suwa ta kashe sannan me kuka yi mata da na ji kana cewa saura kai kaɗai. To afuwa masu saurare bari mu ɗan dakata a nan, ku yi haƙuri da muryar tawa har yanzu murar ce bata sake ni ba. Hakanan na ce bari na daure na kawo muku labarin nan domin na ga shirin ya yi yawa. Ku ci gaba da yin subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tech. Haka zalika za ku iya duba wasu labaran masu daɗi duk a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalam na barku lafiya.